Zakkar dabbobin ni'ima. Zakka a Musulunci tana da rassa masu yawa kuma kala-kala. Daga cikinsu akwai zakkar dabbobin ni'ima waɗanda suka haɗa da raƙumi, shanu, tumaki da awaki. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wani ma'abocin raƙuma ko shanu ko awaki da tumaki wanda baya bayar da zakkarsu face sai sun zo masa ranar alƙiyama da girma da ƙiba da tozo, suna tunkuyinsa da ƙahonsu, suna taka shi da kofatansu. Duk lokacin da na ƙarshensu suka ƙare sai na farko su dawo har a yi wa mutane hukunci. Zakka ba ta wajaba a cikin dabbobi har sai sun shekara guda cikakkiya a wurin masu su, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, babu zakka a cikin dukiya har sai ta shekara. Kamar yadda sharaɗi ne dabbar ta zama mai fita kiwo ce, wato ita ce dabbar da abincinta ya dogara a kan tsirran da suka fito a ƙasa wanda ba wani ne ya shuka ba. Amma idan abincin dabbar shi ya shuka, to wannan ba mai kiwo ba ce, babu zakka a cikinta. Hakanan an sharɗanta dabbobin su zama an tanade su ne don samun nono da 'ya'ya. Idan suna aiki ne kamar aikin noma ko ban ruwa ko ɗaukan kaya, to babu zakka a cikinsu. Amma idan an tanadi dabbobin don ba da hayar su, to zakka tana kasancewa a cikin abin da aka samu na kuɗin hayar su ne idan shekara ta kewayo kuma sun kai nisabi. A ƙarshe an sharɗanta dabbobin su kai nisabin da shari'a ta sanya. Raƙuma idan sun kai 5 zuwa 9, mai su zai bayar da akuya ko tunkiya. Daga 10 kuma zuwa 14 zai bayar da akuya ko tunkiya biyu. Daga 15 zuwa 19 akuya ko tunkiya uku. Daga 20 zuwa 24 akuya ko tunkiya huɗu. Daga 25 zuwa 35 za a ba da taguwa 'yar shekara ɗaya. Daga 36 zuwa 45 za a ba da taguwa 'yar shekara biyu. Daga 46 zuwa 60 za a ba da taguwa 'yar shekara uku. Daga 61 zuwa 70 za a ba da taguwa 'yar shekara huɗu. Daga 76 zuwa 90 za a ba da taguwa 'yar shekara biyu. 91 zuwa 100 za a ba da taguwa 'yar shekara uku guda biyu. Idan sun wuce haka, to a cikin kowane 40 za a ba da taguwa 'yar shekara biyu. A cikin kowane 50 kuma taguwa 'yar shekara uku. Shanu kuwa daga 30 zuwa 39 za a karɓi saniya 'yar shekara ɗaya. Daga 40 zuwa 59 za a ba da saniya 'yar shekara biyu. Daga 60 zuwa 69 saniya biyu 'yar shekara ɗai-ɗai. Daga 70 zuwa 79 saniya 'yar shekara ɗaya da 'yar shekara biyu. 32. Awaki kuma da tumaki daga 40 zuwa 120 za a ba da guda ɗaya. Daga 121 zuwa 200 za a ba da guda biyu. Daga 201 zuwa 300 za a ba da guda uku. Duk lokacin da 100 suka ƙaru za a ƙara guda ɗaya akan abin da ake bayarwa. Ana fidda zakka ne a tsaka-tsakin dukiyar, ba cikin ƙololuwa ba ko ba cikin wulaƙantacciya ba. Don haka dole a lura da shekarun dabbar, domin ba za a amsa ƙasa da shekarun da aka ƙayyade ba, domin hakan akwai cutar da talakan da za a baiwa zakkar, ko kuma sama da haka, domin hakan cutar da masu dukiyar ne. Kuma ba a amsar maras lafiya ko mai aibu ko wadda ta tsufa, domin ba za ta amfani talaka ba. Hakanan ba a amsar mai ƙiba sosai ƙwarai wadda dama an tanace ta ne domin kawai ci. Hakanan mai shayar da ɗanta ko mai ciki, ko kuma irin wadda ake kira son samun kowa ƙin wadda ya rasa, domin amsarta cutarwa ne ga mai ita. Saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ku guji dukiyoyinsu na alfarma. Akan cakuɗa tsakanin dabbobi, wannan kuwa yana faruwa ne ta hanyoyi biyu. Hanya ta farko ita ce wadda kasan wani ɓangare baya fifiko kan wani ɓangaren, ma'ana kamfanin zai sanya kasan kowane ɓangare daidai wa daida. Hanya ta biyu, cakuɗawa ta siffa. Wannan hanya ita ce wadda kasan kowa zai keɓanta da shi, sai dai suna haɗuwa a wasu wuraren kamar wajen kiwo da wajen kwana. Duka nau'ukan biyu sun sanya dukiyar da aka cakuɗan kamar ta mutum ɗaya, in dai sun kai nisabi bayan cakuɗa su. Kuma dole ne su masu cakuɗawan su kasance waɗanda zakka ta wajaba ne a kansu, domin da a ce ɗayansu kafiri ne, to a nan bai halatta a cakuɗa ba. Kuma cakuɗawan ba shi da wani tasiri ko an yi shi.
Hakanan dole ne dukiyar da aka cakuɗa su kasance suna kai komo tare wajen zuwa kiwonsu da dawowansu da makwancinsu da tatsan nonuwansu, kuma idan nau'in dabbobin ɗaya ne, dole ne mazaje masu barbara cikinsu su zama dole daidai wa daida. Idan waɗannan sharuɗa suka cika, to dukiyoyin biyu sun zama kamar dukiya ɗaya kenan, kuma sun cika sharuɗan cakuɗawa. Saboda faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba a haɗawa tsakanin bambantattu, hakanan ba a rabawa tsakanin waɗanda suke haɗe domin tsoron zakka. Idan aka samu masu cakuɗawa biyu sun cakuɗa, to za su yi rabo tsakaninsu daidai wa daida. Don haka ita cakuɗa dukiya tana tasiri ne wajen wajabta zakka ko rashin wajabcinta, amma fa duk wannan a dabbobin gida ne da ake yi wa zakka, banda wasunsu. Misalin haɗawa tsakanin bambantattu kamar yadda ya zo a hadisin shine kamar a samu mutum uku, kowannensu ya mallaki tunkiya 40, kaga sun zama 120 kenan. Duba da abin da kowa ya mallaka a karan kansa, kowa kenan zakkar tunkiya ɗaya ta wajaba a kansa. Amma idan muka haɗa su gaba ɗaya, to zakkar tunkiya ɗaya ne kawai ya wajaba a wannan dukiyar. Misalin rabawa tsakanin waɗanda suke haɗe kamar yadda ya zo a hadisin shine kamar ya zama mutum yana da dukiya wadda take tunkiya 40, yayin da ya san da zuwan mai amsar zakka sai ya raba su 20-20 ya canza musu wuri. To kaga a nan kenan ya yi dabarar da ba za a amshi zakka a wajensa ba, domin ba su kai nisabi ba bayan ya rarraba su. To duka wannan nau'o'in guda biyu ba su halatta.